Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran na ci gaba da kai hare-hare ƙasashe kamar Turkiyya da Isra'ila da Saudiya da kuma Kuwait. An ɗage janazar jagoran addinin Iran marigayi Ayatollah Khamenei da aka kashe a harin haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila. A Najeriya, hukumomi a ƙasar sun dakatar da ziyarar ibada zuwa Isra'ila saboda rikicin Gabas ta Tsakiya.
Irin yanayin da aka samu a Isra'ila, kamata a soke zuwa ibada. Ai ka je ibada akwai zaman lafiya ne, ka je ibada domin abubuwa sun yi kyau ne. To an soke shi ne domin sai abubuwa sun lafa sai a ci gaba. An daɗe ana yin wannan a wasu shekaru.
Har ila yau a Najeriya, gwamnatin Anambra ta fara rage albashin ma'aikatan da suka ƙi zuwa aiki ranakun Litinin saboda goyon bayan umarnin 'yan awaren IPOB.
Wato batun maganan yanke albashi ya tabbata saboda na ziyarci sakatariya da ke Oka, kuma na ɗan tsaya haka na ɗan ji tsegumin da suke yi. Da yawa a cikinsu an yanke musu kuɗi, wasu 10,000, akwai wanda aka yanke mai ma 30,000. Wasu suna ganin cewa abin da aka yi din yayi daidai, wasu suna ganin cewa abin da aka yi bai daidai ba.
To akwai duk waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni duk a cikin shirin, amma da farko sai mun saurari labaran duniya tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Iran na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan ƙasashe kamar Turkiyya da Isra'ila da Saudiya da Kuwait. Sai dai na'urorin kare sararin samaniya na ƙungiyar ƙawancen NATO sun kakkaɓo waɗanda ke wucewa ta Siriya da Iraki da kuma wanda ke hanyar zuwa Turkiyya.
Qatar says it was targeted by two ballistic missiles.
Sai dai wakilar BBC ta ce Qatar ta sanar da kakkaɓo makamai masu linzami da ke cin dogon zango biyu. Sai dai kuma ɗaya daga ciki ya faɗa sansanin soji da ke Al-Udaid. An kuma kai hari sansanin sojin Amurka a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, amma babu wanda ya jikkata ko hasarar rai. Tuni Amurkar ta rufe ofishin diflomasiyar ta na ƙasashen Saudiya da Qatar da kuma Labanin. Ita ma Kuwait ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa wanda Iran ɗin ta harba mata. Hukumomin Iran sun ɗage janazar jagoran addinin ƙasar marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka kashe sakamakon gagarumin cunkoson da ake sa ran za a fuskanta. Sun ce za a sanar da ranar da aka tsaida. Haka kuma mambobin majalisar ƙwararrun Iran sun fara zama domin zaɓar wanda zai jagoranci ƙasar. Sun kuma ce nan ba da jimawa ba za a sanar da wanda zai gaji Ayatollah Khamenei, to amma kuma sun yi gargaɗin ƙasar na tsaka ne da yaƙi.
Iran's leaders, their offices, their security forces are under attack.
Wakilar BBC da ce jagororin Iran da jami'an tsaro na fuskantar hare-hare, to amma a yau sun aike saƙon ci gaba da aiki, ba wai ga janazar Ayatollah kaɗai za a yi ba, har ma da zaɓar wanda zai gaje shi. Isra'ila dai ta yi gargaɗin duk sabon jagoran da zai jagoranci ƙasar wanda kuma zai gaji Alhamna'i, ya kuma ce zai ci gaba da barazana ga ƙasar da Amurka, to babu ɓata lokaci za su murƙushe shi. Rahotanni na cewa an kai wa jirgin yaƙin Iran hari a tekun wato Sri Lanka, lamarin da ya sa ya nutse. Sojin ruwa da na saman Sri Lanka sun yi nasarar kuɓutar da sama da Iraniyawa 30 wanda ke cikin jirgin samfurin Iris Dena, ana kuma neman sama da mutum 100 da ba a san inda suke ba. Tun da fari rahotanni na cewa tankokin mai na can sun cunkushe a mashigar Hormuz sakamakon hana hakan da Iran ta yi.
The latest is the intelligence we have from Lloyd's List Intelligence, who of course are specialists in this sort of thing.
Wakilin BBC ya ce rahotannin kuma da bayanan da ke shigowa sun tabbatar tankokin mai kusan 200 sun gagara matsa ko nan da can a mashigar Hormuz. Wasu na ta babar ko su juya inda suka fito. Gwamnatin Sri Lanka dai ta musanta rahotannin da ke cewa an kai wa jirgin hari, to amma kuma ta tabbatar da aikin ceton. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar sufuri a Rasha ta ce a jiya Talata an kai wa tankar gas ɗin ƙasar hari a tekun Mediterranean inda ta kama da wuta, sun kuma kira harin da na ta'addanci a tekun ƙasa da ƙasa. Ma'aikatar ta zargi wani jirgin ruwa maras matuƙi da ba shi da suna mallakin Ukraine da aka kai harin a tekun ƙasashen Libya da Malta. Bidiyon da aka wallafa a shafin intanet ya nuna tankar mai mai suna Arctic Metagas na ci gaba da ci da wuta inda Bakin hayaki ya toroko a sararin samaniya, sai dai an yi nasarar kuɓutar da ma'aikata 30 da ke jirgin wanda ma'aikatan Rasha da Malta suka yi. Jirgin da ya taso ne daga Rasha inda ya nufi gabar Murmansk. Wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kai ziyarar bazata garin Dilin na jihar Kordofan a Sudan ta Kudu a wani mataki da ake ganin gagarumin aikin jin kai ne. Mai tsaya wato mai tsara ayyukan jin kai a Sudan ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Dennis Brown, ta ce farar hula sun sha bakar wuya da tashin hankalin da ya ɗaiɗaita yankin. Dennis ta yi kiran a buɗe hanyoyin da agaji zai isa ga farar hula da gargaɗin halin jin kan da ake fama da shi a Sudan ta Kudu ya wuce duk yadda ake bayyanawa. Kusan shekaru 3 kenan dai garin yake hannun 'yan tawayen da ke fafutukar 'yantar da yankin da kuma 'yan tawayen RSF waɗanda suka yi masa ƙawanya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a farkon shirin, Iran na ci gaba da harba makamai masu linzami a yankin Gabas Tsakiya a yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai mata hare-hare. An kakkaɓo jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da ta harba zuwa Isra'ila da Saudiya da kuma Iraki, sai dai ta yi nasarar kai hari kan wani sansanin sojin saman Amurka da ke Qatar. Ga rahoton Amina Sale Ɗantata.
Kuwait ta ce tana tarbe jerin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da aka harbo mata. Ƙasar Cyprus kuma ta yi maganin wani abin da ake zargi a kusa da sararin samaniyarta. Yayin da rikicin ya shiga kwana na biyar, rundunar sojin Amurka ta ce ta kai hari kan wurare kusan 2,000 a Iran tun bayan fara yaƙin. An ba da rahoton wata gagarumar fashewa a Tehran, inda Isra'ila ta ce ta fara faɗaɗa kai hare-hare a wurare daban-daban. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya zargi shugaba Trump da yin lugudan bama-bamai kan teburan tattaunawa cikin ɗacin rai tun bayan ƙaddamar da lugudan bama-bamansu na haɗin gwiwa da Isra'ila. Ta ce ta yi raga-raga sosai da na'urorin tsaron sararin samaniyan Iran, kuma ta tarwatsa jiragen ruwan sojan Iran guda 17. Kwamandan babbar cibiyar harkokin sojin Amurka, Admiral Brad Cooper, ya ce Iran ta mayar da martani da makamai masu linzami sama da 500 da jirage marasa matuƙi 2,000. Yayin da yaƙin ya shiga kwana na biyar, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan gwamman cibiyoyin ba da umarnin soja a Tehran.
To a gaishe da Amina Sahalu Ɗantata. To a wani labari mai kama da wannan, hukumomi a Najeriya sun dakatar da duk wata ziyarar ibada da Kiristocin ƙasar ke kaiwa Isra'ila sakamakon matsalolin tsaro da ke tasowa daga rikicin da ke ƙara ta'azzara a Gabas Tsakiya. Hukumar shirya ziyarar ibadar da haɗin gwiwar hukumomin gwamnatin sun kuma tabbatar da dawo da duk 'yan ƙasar da ke can saboda tseratar da rayukansu. Dakatarwar ta kuma shafi duk ziyarar ibada da hukumomin gwamnati da na masu zaman kansu ke shiryawa. Reverend Joseph John Hayab shine shugaban ƙungiyar Kiristoci ta kan rashin arewacin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Jama'a za su tuna da ce a cikin kwanakin nan da sun wuce an samu rashin jituwa tsakanin gwamnatin Iran da Amerika da Isra'ila wanda an kai hare-hare. To a daidai lokacin da ake kai hare-hare ɗin nan, akwai Krista daga jihohi daban-daban sun je domin aikin ibada a Urshalima. Kungiya da ka wato ita hukuma da ke lura da sha'anin zuwa ibada ta yi rawan gani, domin da zara ta gane akwai damuwa sai ta yi ƙoƙari ta kikiro dukkansu suna cikin Urshalima, aka dawo da su zuwa Jordan, aka shirya jirgi ya doke su daga Jordan zuwa Turkey, da aka samu jirgi daga Turkey ya kwashe su duka zuwa Lagos, waɗanda kuma sun zama na shiyan arewa sai aka zo da su jiya da safe. Duka kowa ya dawo cikin ƙoshin lafiya, babu wanda ya samu wani cuta, amma dai an yi wannan ne domin a tsare su daga wannan hare-hare da ke tasowa.
To kenan daga yanzu an soke zuwa wannan ziyara na ibada.
A irin yanayin da aka samu a Isra'ila kamata a soke zuwa ibada. Ai ka je ibada akwai zaman lafiya ne, ka je ibada domin abubuwa sun yi kyau ne. To an soke shi ne domin sai abubuwa sun lafa sai a ci gaba.
An daɗe ana yin wannan a wasu shekaru, kuma wannan ba zai zama daban ba. Na yaba wa gwamnati da kuma ita hukuma domin ya nuna cewa sun san abin da ya kamata, sun kuma aikata abin da ya kamata.
To, shekarun baya da aka samu irin rikici makamancin wannan, akan sauya ƙasar da ake zuwa irin wannan ibada. Shin a wannan shekarar ma za a hakan, ko kuma dai za a jira wannan ya lafa ne a ci gaba da zuwa Isra'ila ɗin?
Akan je wannan tafiya a batch batch ne. To waɗanda sun je yanzu sun samu kansu cikin wannan hali. In abubuwa sun kwanta, komai ya kwanta, da taimakon Allah za a sake samu yardan gwamnatin Isra'ila domin a ci gaba da tafiya. In kuma ya faru, za a ci gaba da tafiya, domin ni na san na fara zuwa Urushalima tun 1999, kuma na san wasu lokaci akan samu damuwa. Ba zai girma kamar wannan ba, amma akwai matakan da akan doka domin a kwantar da abubuwa. In ya gama, sai a ci gaba da yin ibada. To mu gwamma mu kare rayukan yan kasanmu, mu tabbata sun dawo gida lafiya, da mu ci gaba ana zaman tsoro ba a san wani hali suke ciki ba. Shi yasa na ce mun yaba wa ita hukuma a ƙarƙashin jagoranci shi Bishop Adegbite da kuma gwamnatin Najeriya, sun doki mataki nan da nan, an tsare yan ƙasa, an kuma dawo mana da su lafiya.
Na fahimta kenan babu shirin mutane su je wasu ƙasashen inda ma nan ake suma ake da wurin ibada suma.
A'a, sai ko abubuwa sai abubuwa sun kamar Rome, wanda za su je Rome. In kin lura, wannan abun yana faruwa ne a Gabas ta Tsakiya. Amma idan wanda za su je Rome kawai suna iya zuwa. Ai akwai wani taro da bishops namu sun je wurin yi da Papa Roma cikin kwanakin nan ne sun je, kuma wannan bai shafe shi ba. Wanda ya shafa shine aka doki mataki. Amma kasan da bai shafa ba, ba za a shiga hana mutane tafiya ba domin ana rigima a wata ƙasa.
Reverend Joseph John Hayab kenan, shugaban ƙungiyar Kiristoci Kano reshen arewacin Najeriya. To duk dai a kan wannan rikici, amma wannan karo a Ghana, gwamnatin ƙasar ta sanar da rufe ofishin jakadancinta da ke Tehran na wani lokaci saboda yadda al'amura ke ci gaba da rincaɓewa a Gabas Tsakiya. Matakin na zuwa ne a yayin da Iran da Isra'ila da Amurka ke ci gaba da kaiwa juna hare-hare. A cewar ministan harkokin wajen Ghana Samuel Ablakwa, an ɗauki matakin ne a matsayin kandagarki domin tabbatar da tsaron lafiya da rayukan jami'an diflomasiyyar ƙasar da ke Iran. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Hukumomi a Accra cikin wata sanarwa sun nuna cewar Ghana ta yi nasarar kwashe dukkan ma'aikatan diflomasiyyarta daga Tehran. Ministan harkokin wajen ya ce sun gudanar da aikin kwashe dukkan ma'aikatan ofishin jakadancin su da ke Iran cikin nasara, kuma jami'an diflomasiyyar Ghana suna cikin ƙoshin lafiya kuma cikin kumari. Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ya kuma nuna cewa an rufe ofishin jakadancin Ghana da ke Tehran sai baba ta gani. Yana mai jaddada cewa kare ma'aikatan Ghana wani muhimmin al'amari ne da gwamnati ke baiwa fifiko dangane da rikicin da ke faruwa. Ministan ya ce karewa da tsaron lafiya da jin daɗin al'ummar Ghana su ne manyan abubuwan da ke gabansu a wannan lokaci mai cike da tashin hankali. Baya ga rufe ofishin jakadancinta na Tehran, Ghana ta kuma shawarci 'yan ƙasarta da su guji tafiye-tafiyen da bai zama dole ba zuwa yankunan Gabas ta Tsakiya, sannan su ci gaba da tuntuɓar ofishin jakadancin Ghana a yankin. Ghana ta kwashe tsawon gwamman shekaru tana hulɗar diplomasiya da Iran, amma hukumomi sun ce matakan da ake ɗauka a yanzu na wucin gadi ne kawai, kuma sun dogara ne bisa la'akari da halin tsaro. Gwamnatocin Afirka sun shiga sahun masu kira da a yi taka tsantsan sannan a baiwa diplomasiya dama bayan rincaɓewar rikici a Gabas ta Tsakiya, suna gargaɗin kan yiwuwar illa ga tattalin arziki da tsaron yankin.
To a gaishe da Amina Sahalu Ɗantata. Firaministan Habasha ya zargi hukumomi a yankin arewacin Tigray da shiryawa yin yaƙi. Abiy Ahmed ya ce ƙungiyar TPLF na karkatar da kuɗaɗen gwamnati domin taimakawa dakarunta. Ya gargaɗin cewa duk wani tashin hankali da za a samu a yanzu zai fi yaƙin basasar da aka yi a bayan muni, wanda sanadiyar mutuwar mutum fiye da 500,000. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Zarge-zargen da Firaministan Habasha ya yi sun ƙara fitowa ƙarara a cikin haske da irin ƙamarin launin zaman doya da manjar da ke gudana tsakanin ƙasar ta Habasha da kuma yankin Tigray. Abiy Ahmed ya zargi hukumomin yankin na Tigray da karkata akalan makudan kuɗi da aka keɓe domin bunƙasa rayuwar al'ummar yankin, ciki har da wasu kuɗi daga safara da cinikin zinariya da aka yi amfani da su wajen sayan makamai don yaƙi.
Ya jaddada cewa gwamnatin Habasha ba ta buƙatar sake tsunduma a cikin wani sabon yaƙin basasa kuma. To sai dai ƙungiyar Tigray People Liberation Front ko kuma Front de la Liberation du Peuple Tigray na harzuka lamurra ganin yanayin da ake ciki. Ƙungiyar kuma na zargin gwamnatin tarayya da tura dakaru a kusa da iyakokin Tigray a matsayin wani shiri na ko ta kwana domin ƙaddamar da wani sabon yaƙi a ko da yaushe. Masu nazari kan lamuran yau da kullum a yankin na ganin cewa yarjejeniyoyin da suka kawo tsagaita wuta da samar da kware-kware zaman lafiya a yankin na shekaru 4 da suka gabata sun kasance a yanzu da burbushin tsambare a cikinsu, abin da ke nuna hatsari da raunin dangwamamman zaman lafiya a yankin arewacin Habasha kacokam. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. To idan muka sake komawa Najeriya, cibiyar binciken abinci mai gina jiki ta Jami'ar Jihar Kaduna ta kaddamar da wani nau'in abinci mai gina jiki da cibiyar ta kirkiro don yara masu fama da tamowa a yau. Hakan na zuwa ne a yayin da alkalma ke nuna cewa kusan kashi 35 na yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a Najeriya na fama da ƙarancin abinci, kuma miliyan 2 daga cikinsu na fuskantar matsananciyar tamowa sakamakon talauci da tashe-tashen hankula ke haddasawa. Dr. Hauwa Bako ita ce shugabar wannan cibiyar, ta kuma yi wa Muslim Muhammad Yusuf ƙarin bayani.
Nan arewacin Najeriya da ko daga ƙasashe waɗanda suke ci gaba, ba waɗanda sun riga sun ci gaba ba. Muna facing wannan high rate na malnutrition. Sannan mukan samu agaji daga ƙasashen waje, suna kawo mana wanda ake kiran shi ready to use therapeutic food. Wannan tamowan zaka gani agajin ba koyaushe ake samun shi ba. To shi ya sanya muka gani ya kamata a ce mu a nan ƙasashenmu da muke fama da wannan tamowan cikin yara, rashin abinci mai gina jiki ko a ce yunwa, daga watan da aka haifi yaro har zuwa shekara 5 zaka gani ana samun wannan matsalar. To shine muke gani cewa ya kamata mu yi amfani da abincinmu na gargajiya, sarrafa shi zuwa abincin da muke gani zai ba yaro duk wani nutrient da shi wannan da ake kawowa zai iya bashi.
Da me da me kuka iya samarwa?
Yanzu mun samar da shi abincin don saboda wancan idan aka shigo da shi za ka gani cewa mutane ba sa ba shi muhimmanci saboda al'ada. Ana ganin shi kamar wani cakulet ne haka, ba abinci ba ne. Yawanci abubuwan da za a kawo mana ya kamata a riƙa dubawa da al'adan mutanen da suke wurin. Shi da ake kawowa daga waje za ka gan shi kamar cakulet ne haka a cikin leda. Sai dai a matsa shi cikin kamar kamun da yaro zai sha, ko kuma wata sa'in ana iya ba su kama a matsayin snack. To iyaye za ka ga ba su ba shi muhimmanci saboda suna ganin it's not in form of kamu wanda yaro zai sha ya ƙoshi.
Yanzu kenan wace mafita kuka samo wa al'umma tunda kun ce a yi amfani da abubuwan da muke da su?
To mafitar da muka samu shine sai muka duba mu ga wa'inne abinci muke da su a ƙasa wanda a koyaushe za a iya samun su, wa'inda kuma za su iya ba mu wannan sinadarin abincin macronutrients da micronutrients da yaran nan suke buƙata don ya gina musu jiki.
Kamar me da me kenan?
To mun yi amfani da su gero, mun yi amfani da dawa, mun yi amfani su waken suya da gyaɗa da sauran dai abubuwa waɗanda ke gina ma yaro jiki muka yi amfani da su.
Kamar zuwa yanzu a wani mataki ake? Hukumomi sun amince a fara amfani da shi ko kuma dai yana matakin gwaji ne?
Matakin prototype ne, ka san duk abin da za a fara shi kafin a ce an yaɗa shi da sauransu, za ku fidda shi ku yi shi, ku duba ingancin sinadaran da ke ciki, ku duba safety ɗin shi wanda za ku fara fiddowa kafin sai ku ɗauki matakan kaman a ce registration da NAFDAC da sauran hukumomi, sannan kuma a fara ku collaborating da kaman food industries yanda za a fara
commercializing da abinci kenan.
A riƙa producing ɗin shi da dama. Kaga yanda ko da primary health care centers daman nan ne ake kai, zaka gani suna complain babu, ga kuma yara na nan suna fama da wannan rashin lafiyar na rashin isasshen abinci. Idan mu muna da namu local available ones in ka gani za a yi supplying.
To yanzu akan wa za a fara gwada wannan abu da aka yi kenan don a gane yana aiki?
Tun da dama akwai existing research, muna da researches da aka yi kan waɗannan abubuwan suna aiki. To issue ɗin da ake samu yawanci a Najeriya ko kuma a ce Afirka shine duk aikin da aka yi na bincike ba a upscaling ɗin shi a maida shi into product, sai dai kawai a bar shi a rubuce. Based on waɗannan researches ɗin da aka yi, aka nuna cewa suna da wannan muhimmancin, shi ya sanya aka zazzaɓe su aka haɗa su don a yi wannan da mutane za su amfana da shi.
Dr. Hauwa Bako kenan, shugabar cibiyar binciken abinci mai gina jiki ta Jami'ar Jihar Kaduna. Ta asibitin Euracare da ke Lagos ya tabbatar da cewa kwamitin binciken ƙungiyar likitoci da likitocin haƙori ta Najeriya MDCN ya dakatar da wasu likitocin da ke aiki da shi saboda rasuwar ɗan marubuciyar nan Chimamanda Ngozi Adichie. A wata sanarwa da asibitin ya fitar, ya tabbatar da cewa dakatarwar ta shafi likitoci 13 ne, kuma biyu daga cikinsu ma'aikatan asibitin ne. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Babu tabbas ko su wane ne sauran likitocin da abin ya shafa. Adichie da iyalinta dai sun zargi Euracare da sakaci, inda suka yi zargin cewa likitocin sun hana Nkanu iskar oxygen kuma suka yi masa alluran sa bacci da suka wuce kima, lamarin da suka ce ya kai ga ya samu bugun zuciya. Asibitin dai ya nuna matuƙar alhininsa game da mutuwar yaron, amma ya musanta aikata laifin. Kafofin yaɗa labaran ƙasar dai sun bayar da rahoton cewa kwamitin binciken ya gano isassun hujjoji na farko da ke nuna cewa akwai yiwuwar yin sakaci wajen kula da lafiyar yaron. Asibitin Euracare dai ya ce zai ci gaba da baiwa kwamitin da hukumomin shari'a haɗin kai sosai yayin da ake ci gaba da wannan bincike. Sai dai ya ƙara da cewa yana da ƙwarin gwiwa sosai game da ƙwarewar likitocin da yake aiki da su. Asibitin ya kuma nuna damuwa game da wasu hanyoyin da aka bi wajen aikin binciken, inda ya ce ba a bi wasu matakai da ƙa'idoji ta hanyar da ake buƙata ba, kuma ya nuna matuƙar damuwa cewa an bayyana wasu bayanai da ya kamata su kasance sirri ne tsakanin majinyaci da likita ta kafofin da ba su dace ba. Ya bayyana haka a matsayin tsabagen keta ƙa'ida da ba zai ƙyale ya wuce haka nan ba. A ranar 14 ga watan Afrilu ne za a fara gudanar da binciken kimiyya kan gawar Nkanu don gano dalilan mutuwarsa. An sanya ranar ne yayin zaman shari'a na farko da aka yi kan batun a kotun majistare ta Yaba da ke Legas kimanin makonni 7 da rasuwar yaron. Ana sa ran kotun za ta saurari shaida daga bakin ƙwararrun likitoci da wakilan asibitoci yayin da masu binciken kimiyyar ke ƙoƙarin gano musabbabin mutuwar jaririn. Lamarin dai ya haifar da cece-kuce game da tsaron lafiyar majinyata a tsarin kiwon lafiyar Najeriya.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To har ila yau muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Anambra ta fara rage albashin ma'aikatan da suka ki zuwa aiki a ranakun Litinin, matakin da ya fara aiki a watan Fabrairun 2026. Wannan yunkuri na nufin karya lagon umarnin zaman gida da ƙungiyar IPOB ta kakaba wa mazauna shiyar, wanda daɗe yana nakasa tattalin arzikin yankin. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Wannan sabon yunkurin na gwamna Chukwuma Soludo ya nuna karar cewa ya shirya tsaf domin fuskantar kalubalen 'yan aware masu neman ɓallewa daga Najeriya. Gwamnan ya bayyana cewa ba zai taɓa amincewa da wata gwamnati ta daban a cikin jiharsa ba, inda ya karkata akalar yaƙi da masu zaman gida zuwa kan ma'aikatan da ke tsoron bin dokar hukuma, inda suke fifita umarnin 'yan aware. Ta hanyar shaftar albashin waɗanda suka ƙi zuwa aiki, gargaɗi ne a gare su cewa biyayya ga dokar ƙasa ita ce kawai hanyar kare haƙƙin ma'aikaci. Ma'aikata da yawa dai na tsoron fitowa su tofa albarkacin bakin su kai tsaye domin gudun haɗuwa da fushin hukuma. To sai dai Dr. Muhammad Innewi, wani mazaunin shiyar kuma mai sanya ido kan al'amura a yankin kudu maso gabas, ya bayyana yadda wannan sabon salo da gwamna ya ɗauka ke ci gaba da janyo cece kuce a shiyar.
Wato batun maganan yanke albashi ya tabbata saboda na ziyarci sakatariya da ke Oka, kuma na ɗan tsaya haka na ɗan ji tsegumin da suke yi da yawa a cikinsu. An yanke musu kuɗi, wasu 10,000, akwai wanda aka yanke mai ma 30,000. Ko ya danganta daga yadda aka yanke wa mutane ne. Wasu suna ganin cewa abin da aka yi din yayi daidai, wasu suna ganin cewa abin da aka yi bai daidai ba. Ma'anan yayi daidai shi wasu suna ganin cewa ai su ɗin gwara su ki zuwa ɗin a yanke musu albashi saboda suna ganin ba za a iya tsare rayukansu da dukiya ba. Wasu kuma suna ganin cewa abin da aka musu ɗin bai daidai ba tunda su suna ganin kamar sun fito. Wato dai duka abin da shi gwamnati yake yunƙuri.
Yana so ya kawo ƙarshen zaman nan da ake ne na ranar Litinin wanda 'yan awaren Biafra suka asasa shi cewa da ranar Litinin dole a zauna a gida, ba za a je aiki ba.
Akwai ƙalubale ga ma'aikatan da ke korafin cewa tsarin ya shafi albashinsu ba bisa ƙa'ida ba. Wasu sun bayyana cewa rashin ababen hawa a ranakun Litinin ne ke hana su kaiwa ga wuraren aikinsu, ba wai suna goyon baya ko tsoron IPOB ba ne. Ana dai cewa gwamnan ya gaji da halin ko oho da ma'aikata ke nunawa. Kuma wannan shine babban matakin da zai tilasta wa mutane zaɓar tsakanin aikinsu ko kuma tsoron 'yan aware. Matakin rage albashi na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da gwamna ya ɗauki makamancin wannan matakin a fannin kasuwanci, inda aka rufe wasu manyan kasuwannin jihar da suka ƙi buɗewa a ranakun Litinin. Waɗannan 'yan kasuwa sun gwammace su rufe shagunansu ne saboda tsoron kada 'yan aware su kai musu hari ko kuma su lalata musu dukiya. Bayanai na nuni da cewa matakan da gwamna Soludo yake ɗauka sun fara samun nasara sosai a wasu sassan jihar. A yanzu haka kasuwanni da cibiyoyin hada-hadar kuɗi a biranen Auka da Onitsha sun fara komawa harkokinsu na yau da kullum a ranakun Litinin fiye da yadda aka saba a shekarun baya. Ana dai cewa idan matakin na gwamnan Anambra ya samu nasara kan ma'aikata da 'yan kasuwa, to akwai yiwuwa jihar Anambra ta zama misali ga sauran jihohin kudu maso gabas wajen kakkaɓe tasirin zaman gida na dole da membobin ƙungiyar 'yan aware na IPOB suka ƙaƙaba wa al'ummar shiyar. IPOB dai a yanzu na tafafatukar a sako Nnamdi Kanu, madugun 'yan aware, tun bayan da wata babbar kotun Najeriya ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun sa da laifin cin amanar ƙasa a ƙoƙarinsa na kafa haramtacciyar ƙasa cikin Najeriya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Najeriya, matafiya aikin umra na cikin halin rashin tabbas game da yiwuwar zuwa ƙasar Saudiyya da kuma kwashe su zuwa gida daga can bayan kammala aikin ibadar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan fargaba kusan za mu ce wannan yaƙin mu ake wa 'yan Najeriya su yake shafa kusan idan irin wannan matsaloli sun tashi. In ka lura za ka ga cewa a yanzu haka kamfanin Dangote da kamfani na NNPC na gwamnati duk sun ƙara kuɗaɗen. To kaga wannan za mu iya cewa idan abin ya ci gaba, so mun taɓa ne dole su ma su ƙara kuɗin sabida yanayin yadda kasuwar crude oil take a duniya.
Kamar kowace fargaba kuke da ita?
Babban fargaba, ka san shi crude oil kamar yadda kowa ya sani a duniya, ba kai kake da shi amma ba kai kake faɗin farashinsa ba, kasuwa ce take cewa ga yanda za a yi. Idan wannan abin ya ci gaba, Allah ne ya sani, amma a hasashen mu a yanzu yanda take ta tafiya muna ganin man nan sai ya kai ya haura 1,500 ko 2,000 aka ce ba zai mamaki ba, saboda yanayin yanda duniya ta dogara akan harkar man fetur.
Amma wasu za su ce Najeriya kusan man da ake samarwa ana cewa daga cikin gida ake samar da shi wanda Dangoten yake samarwa ba shigo da shi ake ba. Shin kamar ta wace hanya kenan kuke ganin cewa farashin zai tashi?
A yanzu haka bari in baka wani misali. Kaga wannan kuɗaɗen da ake samu, ai akwai wanda Najeriya ta ba su, ta karɓi kuɗaɗen su take biyan su da mai. Shi kansa Dangoten ai san ma ake yi a Najeriya, ba wai man ake bashi ba gaba ɗaya, yana shigowa da shi daga ƙasashen waje mana. Saboda haka abu ne wanda zaka iya cewa ko da a Najeriya ma yake samu, dole idan ya tashi Najeriya ba ta bashi akan farashin da take siyan man da shi a da ba, za ta bashi akan yanda kasuwar duniya ta kayyade. Doka ce ta kasuwanci na mai na duniya, haka suke tsara abubuwan nasu.
Amma wasu na ganin cewa kamar kuna ƙoƙari ne na amfani da wannan rikici da ake wajen firgita 'yan Najeriya.
Ga shi nan a nan Najeriya muke siya a wajen matatar Dangote, za ka siya man nan ₦1,000. Idan misali in ka siye shi ₦1,000, take yanke kana ɗauka baka kai gidan man ka ba zai ce ya rage ya dawo da shi ₦800 ko 900. Wannan naira ɗarin haka za ka yi asara, akalla in 40,000 liters ne za ka yi asarar miliyan 4.
To da fatan za a gafarce mu, wannan hira ce da Khalifa Doka da Bashir Dan Malam game da hasashen yadda farashin mai zai karu saboda rikicin Gabas ta Tsakiya, ba kamar yadda na faɗa a farko ba. To masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu a shafinmu na kai tsaye na cewa Iran ta kai hari kan sansanin sojin Amurka mafi girma a Qatar. Akwai kuma labarin da ke cewa abin da ya tunzura ni na yi kalamai masu zafi lokacin tafsir, in ji Alkali Zaria. Akwai kuma labarin da ke cewa Amurka ta bayyana sunayen sojojinta da suka mutu a yaƙin Iran.
Akwai kuma yadda kisan Ali Khamenei zai shafi 'yan Shi'a a Najeriya. Akwai kuma wani labarin da ke cewa yadda masu niyyar zuwa umra daga Najeriya ke fargaba saboda yaƙin Iran. To masu sauraro, ƙarshen shirin kenan. A madadin Abdu Halilu da ya tsara mana shiri, sai Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ni Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama daga sashen Hausa na BBC.